Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara, aya ta 155. Aya da ke karantar da mu cewa matsawar dai muka riƙi Allah, muka riƙi gaskiya, to mu shirya mu jarabawoyi daga Allah. Tabbas Allah zai riƙa jarabtar mu da jarabawoyi daban-daban. Wanda ya haƙuri ya mayar da al'amari zuwa ga Allah, daga ƙarshe ya kasance shine mai cin riba. Wanda kuma ya kasa jure ma jarabawa, ƙarƙashin haka ya yi ma Allah yaji, to babu shakka zai haɗu da mummunan sakamako a gobe kiyama. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Jiya mun kawo kisa ta Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, wadda za ta kasance mana misali na haƙuri. Bawan Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabta jarabawa daban-daban. An jarabce shi da talauci bayan wadata, haka ma an jarabce shi da rashin 'ya'ya bancin gashi da 'ya'yan. Sannan an jarabce shi da rashin lafiya tsawon shekaru 18, kamar yadda hadisi ingantacce ya karantar. Ka duba littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha a juz'in farko, hadisi na 17, za ka tarar da wannan insha Allahu ta'ala. To mun ji cewa Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam ya kira Allah lokacin da 'yan uwan shi suka zo suka yi mishi wata magana wadda bai ji daɗinta ba. Suna zargin shi da cewa ya aikata wani aiki na zunubi ga Allah wanda babu wani mahaluki da ya taɓa aikata iri ne. A ƙarƙashin haka hankalin shi ya tashi, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya ce, Ya Rabbi, ya Ubangiji na, ya ce, an nema saniyar shaitanu binusbin wa azabin. Ko karanto muna ayan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, waskur abdana Ayyuba, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ambaci bawan mu Ayyub. Sai Allah ya idafar Annabi Ayyuba zuwa gare shi ko, domin bawa ne na gari. Lokacin da ake magana akan Bukta Nasar da irin Adul Fitila, sai Allah ya ce ibadan lana, sai bai idafa su zuwa gare shi ba. An gane? Sai ce ibadan, sai ce lana, bai ce ibadana ba. To ka ambaci Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam, isnada rabbahu, a sa'ilin da ya kira Ubangiji shi. An nema saniyar shaitan, ya ce lalle shaidan ya shafe ni. Kun ga sai jingina cutar zuwa ga shaidan ko? Bai jingina ta zuwa ga Allah ba, tare da cewa lafiya da cuta duka daga wurin Allah suke. To wannan ya faru ne saboda ladabi wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu. Idan alkhairi ya same ka, sai ka ce Allah, ka jingina shi directly zuwa ga Allah. Amma idan shari ya same ka, sai ka jingina shi zuwa ga sababi. An fahimci wannan? Tare da cewa ka san Allah ne ya kawo maka wannan sharin ba wani ba, amma sai ka jingina shi zuwa ga sababi. Sai ka ce mota ta halaka ni, mota ta karye ni, ko mashin ya buge ni na karye. An san da cewa Allah shi ya rubuta ma kaddaran ka kare ko? Ba don da ya ce ka kare ba, mashukan duniya da motocin duniya ba su isa su karya ka ba. To lokacin da ya ambaci cewa shaidan ya shafe shi da ciwo da kuma azaba, ya roƙi Allah bayan shekaru 18 kwance babu lafiya, sai Allah maɗaukin sarki ce urkud birijilika.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Allah maɗaukin sarki ya ce urkud birijilik, ya ce ka yi shura ga ƙafanka, ya sa ƙafa ta ya shura. Yana sa ƙafa ya shura, sai ga ruwa na ɓuɓɓuguwa daga cikin ƙasa. Kun ga wannan wani al'amari ne mai ban mamaki ko? Domin adatan ba a saba ganin mutum ya shuri ƙasa ruwa sun ɓuɓɓugo ba, sai zan kama wata mu'ujiza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwa sun ɓuɓɓugo tsakankanin yatsun shi ko? Sahabbai na ba da labari, gashi babu ruwa, lokacin sallah ya yi, aka ɗiba ruwa cikin wani akushi, annabi ya sa hannun shi cikin akushin, sai ga ruwa suna ɓuɓɓuguwa tsakanin yatsun annabi. Mutane tawaga ta yaƙi ga baki ɗaya suka yi alwala har suka gama ruwan ba su ƙare ba. An fahimci wannan? Kamar yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya sa sanda yadda ki dutse, dutsen ya riƙa ɓuɓɓuguwa da ruwa. Faƙulna drib bi asaka alhajara fanfajarat min husnata ashrata aina. Ya sa sanda ya bugi dutse, sai ga dutse na ɓuɓɓuguwa da ruwa. An samu ido ɗai-ɗai har ido 12 na ruwa suna ɓuɓɓuguwa daga wannan dutsen. Kad alima kullu unasin mashrabahum. To shi sai aka ce ya shuri ƙasa da ƙafar shi, yana shurawa sai ga ruwa sun ɓuɓɓugo. Allah madaukin sarki ya ce mishi haza muktasalun baridun, ya ce wannan abin yin wanka ne, ruwa ne na yin wanka. An fahimci wannan? Baridun, waɗanda suke masu sanyi, masu daɗi ko masu kawo lafiya, wa sharabun, da kuma abin sha wanda yake mai daɗi. Don haka ka yi wanka sannan kuma ka sha daga waɗannan ruwan. Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam ya ɗibi ruwan ya yi wanka da su, sai gashi duka ƙurajen da suke ga fata shiga baki ɗaya sun ɓace nan take. Ya koma wani mutum kyakkyawa kamar yadda yake can da. To matar shi ba ta gida a lokacin, ko da ta dawo sai ta tarar da shi, ba ta iya gane shi ba. Ta ce, ya bawan Allah, ina roƙonka don Allah, akwai wani annabin Allah wanda aka jarabta da rashin lafiya wanda yake kwance wannan gurin, don Allah baka gan shi ba? Tana tsoron kada ya kasance ko kura ko kuma karnukan daji sun zo sun ɗauke shi sun tafi da shi. Hankalinta ya tashi. Ta ce, amma kuma ban taɓa ganin mutum mai kama da Ayyub sadda yana lafiya lau ba kamar ka. Ta sake tambayar shi, daga ƙarshe ce mata ni ne Ayyub. Ta tabbatar da cewa shi ne, lallai shi ne. Don haka sai ta shiga cikin wani irin yanayi, ta riƙa kuka tana farin ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya warkar da mijinta mutumin kirki. Bayan an warkar da shi kuma Allah bai tsayar da warkarwa a nan ba, wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum.
ووهبنا له وأهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا.
Rahmatan minna.
رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa wahabna lahu ahlahu, sai muka bashi iyalan shi. Ɓangaren malamai suka ce iyalan sun mutu. Don haka sai Allah maɗaukin sarki ce musu ƙumu, ku miƙe. Nan take sai suka miƙe, ‘ya'yan shi waɗanda suka mutu. Ɗanka ya mutu ya tafi lahira, Allah ce mai tashi, ya sake tashi. Kun ga ba ƙaramin ni'ima ba ce ko? Dama Allah Maɗaukakin sarki ya saba tayar da matacci. A karatunmu nan gaba za mu sake dawowa inda waɗanda suka mutu suka tashi suka yi magana, irin su Zaidu bin Kharija wanda ya mutu a lokacin khalifancin Saidina Usman. Bayan ya mutu, an tabbatar da ya mutu, sai ga wani sauti na fitowa daga ƙirjin shi, alhali yana kwance cikin likafanin shi, ana shirye-shiryen za a mishi sallah a je a turbuɗe. Sai aka ga ta miƙe. Aka ce shi gaba wannan doguwar suma ce kai ko bayan mutuwa? Ya ce wallahi wannan bayan mutuwa ne, ni har Allah ya gwada mini ma mazauni na na aljanna, kuma har na haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ya ce musu Abubakar, Abubakar mutumin kirki ne, Umar, Umar shi ma mutumin kirki ne. Ya ce Usmanu khalifan ku wanda kuke faɗa da shi a yau, ya ce wallahi mutumin kirki ne, ku riƙe shi, ku yi mishi da'a, ku yi mishi biyayya. Yana faɗi haka kuma sai sake komawa, shi kenan fa. Imam al-Bukhari ya zo da wannan a Tarihul Kabir nashi. Sa'an nan Ibn Abi Dunya ya zo da shi a Al-Mawsu'at, da dai sauran malamai irin su Imam Lalaka'i a cikin littafin Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a. Don haka akwai ire-iren waɗannan. Akwai mutumin da aka sare kanshi, miyagun sarakuna suka sa aka kamo shi, aka sare kanshi, suna ganin cewa wannan shine abin da ya cancanci su aikata gare shi. Wannan mutumin ana kira ne Ahmad ibn Nasar Alhambali. Aka sare kanshi don bakar al'ada, aka cire kan, sai aka tsira kan, aka kafa shi ga ƙasa a garin Kufa wanda ke cikin Iraki ta yau. Wallahi zuwa an jima sai ga kai na karatu Alƙur'ani, yana alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suka yi ta tururuwa, aka zo ana ganin kai, ga kai an cire babu gangar jiki, amma kuma yana buɗe baki yana karatun Alƙur'ani. Kai na Bagadad, yana ainihin garin Kufa ne ko? Garin Bagadad, kai na Bagadad, amma kuma jiki yana wata ƙasa ma, domin an ɗauki jiki an da shi wata ƙasa saura mara an turbuɗe jikin, amma kuma ga kai na ta karatu Alƙur'ani, kai na ta karatu Alƙur'ani, kai na ta karatu Alƙur'ani. Marwaci wannan asarin wanda ake kira Ismail bin Khalaf ya ce ni kan sai na ji labari daga garinmu, ya ce wallahi sai na ganin makaina abin da ɗan adam bai saba gani ba. Ya taka da kanshi ya je har garin Bagadad, ya ce ya so cikin dare, ko da ya zo ma har an sa mai gadi ya riƙa tsaro domin kada mutane su zo su ji kaina karatun Ƙur'ani su ƙara yin imani, su kuma ƙara gane cewa wannan basaraken azzalumin basarake ne. Abin mamaki, ya ce sai ya lallaɓo, ya ce wallahi yana zuwa kusa, mai gadi na nan na bacci. Ya ce sai ya ga kai gashi babu jiki, gashi an sa wata sanda haka, wani mashi, an tsira kan an kafa ga ƙasa, ga kai na ta karatun Ƙur'ani, kai na ta karatun Ƙur'ani. Don haka Allah maɗaukin sarki ya mayar da su ga ransu bayan sun mutu ba wani bakon abu ba ne. An fahimci wannan abu ne wanda Allah maɗaukin sarki yake iyawa. Sannan ga kissa Uzair, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya hawiyatin ala urushiha. Qur'ani ya karanta muna gashi ya kwanta ya mutu shekara 100, Allah ya sake tayar da shi ko? Sa'annan ga Ashabul Kahfi, su ma sun mutu, Allah maɗaukakin sarki ya sake tayar da su. Don haka ga kuma mutumin nan da Suratul Bakara ta bamu, Allah maɗaukakin sarki ya bamu labarin shi a Suratul Bakara. Wa iz qataltum nafsan faddara'atun fiha. Wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Bayan ya mutu kun ga ya tashi ya faɗi wanda ya kashe shi ko? Wasu malamai kamar yadda yake a tafsirus Samin, a Sheikh Uthaymin Allah ya mishi rahama yana cewa a'a, iyalan nan fa ba mutuwa suka yi ba, saboda babu aya da ta zo ta ambaci cewa sun mutu, sai dai kasance sun bar uban sun tafi, daga baya Allah ya mayar da su. Sai mu ce ba mamaki kila yana kwance ba bai da lafiya, aka yi kidnapping iyalai suka tafi, ba a san inda suke ba. Kun san a kwashe iyalanka ba ka san inda suke ba ya fi zafi bisa ga mutuwa ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi kamar yadda Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih cewa allazi tafutuhu salatul asri, mutumin nan da sallar la'asar take kucce mai zan bai sallace ta ba, to fa ka annama wutira ahluhu wa maluhu, kamar an ɗauke an sace mishi iyalan shi da dukiyar shi, ya waye gari ba iyalin ba dukiya, bai sai inda suke ba, kullum yana cikin tsammani. Amma kaga yan mutuwa suka yi zai ɗibe rai ko kwana biyu zai dangana, saboda dama ita mutuwa hanyar kowa ce.
Don haka ya ce lalle ba mutuwa ne suka yi ba, akwai dai abin da ya faru gare su, kuma sun gudu sun bashi saboda cuta, wanda irin wannan garibi ne a ce matarka ta tsaya amma 'ya'yanka babu ko ɗaya wanda ya tsaya saboda baka da lafiya. Komai tsananin ciwon mutum, yana da wahala a ce 'ya'yan shi baki ɗaya sun gudu sun watsi sun bar shi. An fahimci wannan? Har ya zaina da wasu 'yan uwa guda biyu waɗanda suke zuwa kullum suna diba shi safe da marici, amma bai da ɗaya ko ƙwara ɗaya wanda yake tausaya mishi. Kun ga irin wannan garibi ne. To ba mamaki ya zama an yi kidnapping ɗinsu ne an ɗauke su, ko kuma yadda wasu malaman suka faɗi cewa sun mutu ne Allah Maɗaukakin Sarki ya sake tayar da su. Sake tayar da su ga Allah abu ne mai sauƙi. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ina fatar an fahimci wannan. To bisa ga wannan, Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi iyali ne, wa mislahum ma'ahum, sannan ya sake bashi kwatankwacinsu. Idan maganar ta inganta na cewa 'ya'yan shi 24 ne, maza 12, mata 12, kenan Allah ya sake bashi wasu 24, tunda wa mislahum ma'ahum, bancin an bayan an mai mishi da iyalin shi, sai kuma aka sake bashi kwatankwacin yawansu, sai kuma 'ya'ya 48 kenan. Allah maɗaukin sarki ce rahamatan minna, mai mishi wannan ne tausayi da kuma rahama daga gare mu, wa zikira li ulil albabi, da kuma tunatarwa ga ma'abuta hankali, su gane cewa wanda duk ya haƙuri cikin musiba, musiba ba ta tabbatuwa, ya mayar da al'amari zuwa ga Allah, to tabbas Allah Maɗaukakin Sarki ba zai ƙyale shi ba, Allah zai mishi mahita. Akwai wani mutum wanda na saba ba mu kissar shi, Imam al-Qurtubi ya zo da kissar shi a littafin shi na Aljami'u li Ahkamil Qur'an, wanda wani barawo ya tare akan hanya. Shi na yake ce ma barawon, in dukiya kake so gata. Ya ce ai dukiya da ma tuni ta wace, yanzu ni ranka ne nake so, zan kashe ka kai tsaye. Ya ce don Allah ka yi mini. Ya ce a batun mutuwa ma ai ka riga ka mutu. Ya ce to ka bani dama in yi sallah. Kun ga wanda duk aka riƙa mashi, aka riƙa takobi, aka ce yanzu za a sare kanshi, yana cikin tashin hankali ko? Dabbobi waɗannan idan ka zo kana yankan wasu dabbobi, wasu dabbobi na kallo, hankalinsu yakan tashi ko? Sai ka ga jikinsu na rawa haka, sun shiga tashin hankali. Ina ga ɗan adam a ce yanzu yanzu kashe shi za a yi? Kun ga yana cikin musiba, yana cikin jarabawa. Amma me ya ce? Sai ce a bashi dama ya yi sallah. Aka bashi dama ya fara sallah. Ya yi sallah raka'a biyu. Wallahi yana kammala sallan nan, ya waiga haka ya karanta wata addu'a, sai ga wani bisa doki ya rugo da gudu, ba a san ko daga ina yake ba, sai zo sare kan wannan barawon ya wuce. Haka ma Ibnu Abid Duniya ya ambaci wani mutum, kisa shi tana da tsawo, amma zan faɗi ɓangaren da kawai muke buƙata a yanzu, wanda wani al'amari ya faru gare shi. Wani ɗan fursuna ne, bayan an fitar da shi daga fursuna, ya ce da wannan bawan Allah, ya ce kashe shi zai yi. Ya ce wallahi ko da mala'ikin mutuwa ya rugo da gudu ya ce zai kashe ka, sai na riga shi. Ya ce wallahi ko mala'ikin mutuwa bai isa ya riga ni kashe ka ba, sai na riga shi kashe ka. Yana faɗin ka yi mini rai, ka yi haƙuri. Ya ce ina? Sai kawai ya ɗaga hannu ya karanta wata addu'a. Addu'a ce wadda duk wani mugu ya sa ka gaba, wallahi da ka karanta ta ka gama da shi. Ɓarawo ne ya sa ka gaba, kowane irin mutum ne, da ka karanta ka gama da shi. Ka rantse da Allah cewa ka gama da shi, ba zai iya maka kome ba. Ya yi rantsuwa ta kai rantsuwa biyar, yana faɗin wallahi sai na kashe ka, sai na riga mala'ikin mutuwa kashe ka, kuma ko mala'ikin mutuwa wallahi ya rugo da gudu zai kashe ka, ba zai riga ne ba, sai na kashe ka.
Bawan Allah ne yana karanta wannan addu'ar, nan take sai wannan ya faɗi kawai, ya sunkuya ya faɗi ya mutu kai tsaye. Ya duba ya ga cewa mai faɗin ko mala'ikin mutuwa bai riga nan ya kashe shi, to gashi ya faɗi ya mutu, saboda ya mai da al'amari ga Allah ko? Don haka duk musibar da ka shiga, mai da lamarinka zuwa ga Allah, sa'annan ka yi haƙuri cikin wannan musibar, wallahi Allah zai maka mafita. To Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam ya yi ma matar shi alƙawali lokacin da yake kwance na cewa zai mata bulala 100 saboda wani laifi wanda ta yi, wanda a tasu shari'ar bulala 100 ake yi idan mutum ya irin wannan laifin. An fahimci wannan? Domin wasu suna ɗauka cewa ta mai laifi ne irin wannan laifin da mace ke wa miji, ya ce zai mata bulala 100. Don haka za su yi amfani da wannan su riƙa bugun matansu kamar jakuna. To Musulunci bai zo da bugun mace ba, duk da bugun da aka ce a ɗan yi mata, ga yadda shari'a ta yi bayani a yi shi. Kana iya samun wani ɗan ɓangare na babbar riga ka haka, sai ka riƙa ka buga mata haka, ba don ka ji mata ba, don ta ji haushi. An fahimci wannan? Amma ɗabi'ar bugun mata, ka ga wani ya naɗa damtse kamar wanda zai dambe, kamar ana yi mashagu kirari, ana yi mai kiɗi, kaga ya kama mace na ta bugu. Ko da za ta zo kaga fuska ta gabaki ɗaya duka ta kukumbure, ya fita mata jini ko ina. Wannan zalunci ne. Kuma idan ana shari'ar Musulunci, irin wannan namijin wallahi zai ɗanɗani kuɗa shi, zai gwammace ma kiɗi da karatu, domin za a yi mishi hukunci wanda yake mai matuƙar tsauri. Mace mutum ce mai daraja. Allah Maɗaukakin Sarki bai halicce ta don a kama ta a riƙa bugu ba. Annabi haƙuri ya ce a yi da su. Duk yadda ka yi da su, babu yadda za ka yi daidai da su, sai fa sun ce ka yi musu kuskure guri kaza, ka yi musu ba daidai ba guri kaza. Annabi ce lau ahsanta ila ihdahunna dahara thumma ra'at minka ma takrahu laqalat ma ra'aytu minka khairan qattu. Da za ka ɗauki tsawon zamani, ka shekara 40 ko 50 kana kyautata mata, baka taɓa bakanta mata ba. Wani malami ya ce duk da kwai sai ka ludde mata shi sannan ka bata ta ci, saboda lilan da kake mata. Duk da ruwa sai ka daka mata su don su ƙara taushi ka bata ta sha. Sa'annan iska ka tankaɗe mata, ka tace mata iska sannan ta shaƙa. Ka shekara 50 ka ne mata haka. Ka kwanta ta taka ta yi tafiya bisa jikinka. Idan an kawo inda yake da kwata, ka kwanta, kai ne za ta ka gilma ga kwatan, ka kwanta ta taka jikinka ta tsallaka. Gobe ɗan abu ƙalilan tana cewa ban taɓa ganin alkhairin ka ba da ɗai. Ya ce don haka ina muku wasici ku zauna da matanku zama na haƙuri da kuma alkhairi. An fahimci wannan? Don haka ba bugunsu ake yi ba. To Annabi Ayyuba alaihi salatu wasalam akwai laifin da ta yi wanda Allah bai ambaci laifin ba. Malaman tarihi sun kawo laifuffuka daban-daban, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. To ala ayyi halin dai, wannan laifin dole a ɗauke shi akan cewa shari'ar Allah ta yi ma wannan laifin, wanda a shari'a su ta wannan lokacin ana yin bulala 100. Don haka ya ɗauki alƙawalin zai mata waɗannan bulolin. To ya ɗauki alƙawalin zai mata bulolin, ga ko bulolin su yi nauyi. Dibi irin haƙurin da ta yi da shi, dibi irin zaman da ta yi da shi, wadda za ta sayar da tsorayen kanta a yi mata aski kanta ya zama tas, sannan ta sa mayafi ta rufe, ta sayar da gashi ta samo mai abinci ya ci, yana kwance bai da lafiya, alhalin mutane suna gudun shi, yana ɗauke da contagious disease, mutane na gudun shi. Ta zauna da shi, ta je ta yi ga wanki, ta je ta yi wanke-wanke, ta je ta yi menene, ta yi aikace-aikace cikin gari, ta samu abinci ta kawo mishi. Tana hidima har tsawon shekara 18 yana kwance. Yanzu ya tashi kuma daga tashin shi ya ce mata bulala 100 zai mata a matsayinta na mace, sai shiga cikin tashin hankali. To anan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya hore shi, ya ce ya kai Ayub, ka riƙi dame na bulala, ka samu buloli ɗaya har buloli 100, dame ɗaya na bulala har bulala 100 game wuri ɗaya, sai ka buga mata bugu ɗaya. Idan ka yi haka, Sai ya kasance a matsayin kai mata bulala 100 kenan. Wa khuz
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa khuz, ka riƙi, digitan, waton wani dame na bulala, biya duka da hannunka, fadrib bihi, sai kai bugu da shi, ka buga mata. Kana iya samu bulala ƙwara 100 sai ka game su wuri ɗaya. In kai bugu ɗaya shi kenan kai mata bulala 100. Wala ta hanas, kada ka ƙi cika rantsuwarka. An gane? Wanda ko a cikin shari'ar mu akwai wannan. Muna da hadisi ingantacce wanda ke karantar da mu cewa cikin ma shari'ar mu akwai irin wannan hukuncin. Lokacin da mutum zai yi laifi ya zamanto a game buloli a mishi bulala tare. Muna da hadisi a cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad. Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan, amma Al-Kubra ba Al-Mujtaba ba. Ibnu Majah ya zo da shi cikin Sunan. Za ka iya samun shi a Sunan Ibn Majah, hadisi na 2574, daga Sa'id bin Sa'ad bin Ubada, Allah maɗaukin sarki ya ƙara musu yadda. Wannan sahabin ya ce, kana baina abiyatina ruwaijilun da'ifun, wani ɗan mutum. Ruwaijil tasgiri ne na rajul, kamar a ce Ubaid tasgiri ne na Abdu ko? Ubaidu yana nuhin Ubaidu ɗan bawa, Abdullahi bawan Allah, Ubaidullahi wani ɗan bawan Allah, an ɗan ƙanƙantar da abin. An fahimci wannan? Kamar yadda Annabi ya ce ma Abdullahi ɗan Abbas a wani hadisi na Bukhari da Muslim, ya ce gulayyim, ya kai wannan ɗan yaron. Kaga gulamun yaro, gulayyimun ɗan yaro. An fahimci wannan? To ruwaijilun wani ɗan mutumi da ifin mai rauni haka, mara lafiya, wanda gashi nan dai lagwai-lagwai kamar taliya. Kana baina abiyatina, ya zamo tsakankanin gidajenmu. Fakabasa bi amatin min ima'ihim. Sai gashi wata rana an same shi ya yi barna, wato ya yi zina da wata baiwa daga cikin bayinsu. Fa zakara zalika Sa'adun li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka sai Sa'ad bin Ubada ya ambaci wannan labarin ga Annabi, ya ce, ya Rasulallahi, fa a unguwarmu fa akwai wani mutum, wani ɗan mara lafiya haka, ɗan kyarce da shi. Mun same shi ya yi zina da wata baiwa. Shin menene hukuncin da ya kamata a yi mishi? Menene hukuncin mazinaci wanda bai da aure? Bulala 100 ko? Faƙala, don haka sai Annabi ya ce, idribuhu haddahu, ku buge shi haddi ne, ku je a mishi buloli 100 kenan. Faƙalu, nan take mutanen da suke gurin daga cikin mutanen unguwar suka ce, ya Rasulallahi, innahu ad'afu min zalika. Ai wannan mutumin ya fi haka rauni, bai iya ɗaukar bulala 100. Ai wannan idan aka je kila ko 40 ba a kai, rayuwar shi na fita, saboda wani ɗan kyarce ne mara lafiya. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khuzu iskalan fihi mi'atu shimrakin summa dribuhu bihi darbatan wahida. Su je su samu wani damin buloli, dame wanda yake yana ɗauke da bulala 100. An fahimci wannan? Sai su mai bugu guda, da an buge shi shi kenan. Kamar ka ɗauki tsintsiya ƙwara 100 ka bugi mutum, sai zama a matsayin bugu 100 kenan, maimakon kai mai ɗaya, biyu har 100. An gane wannan? Wannan hadisi ne sahihi, duk da yake wasu malamai sun ainihin illala, sun illala shi da irsali, amma hadisi ne sahihi. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka ko a shari'ar mu akwai wannan. To sai Allah maɗaukin sarki ya ce mishi ya buge ta, amma ya haɗa buloli guda 100 sai mata bugu ɗaya. Ya aikata haka, ya kasance ya cika wannan rantsuwar wadda ya yi. Ina fatar an fahimce ni.
To bisa ga wannan, malamai suka ce babu shakka haƙuri yana daga cikin mafi girma al'amura da dai mu 'yan adam mun gane. Babu wata kyauta wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma bawa a duniya, daɗa kuɗi ne ya bashi, kai duk da ilimi ko wata sarauta ko wani muƙami ko wani abu wanda ya kai girma haƙuri. Domin haƙuri yana daga cikin mafi girman siffofi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da musiba ta zo, to ka yi haƙuri ka mai da al'amari zuwa ga Allah, to wallahi za ka ci riba. Imam Ali, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda, wata rana ya tsayo a cikin mutane yana ce masu: "Ala a aha, inna sabra min al-imani ka manzilatin ra'asi min al-jasad." Ya ce wallahi haƙuri a cikin imani, domin haƙuri ɓangaren imani ne ko? Al'imanu qaulun wa fi'lun wa atiqadun. To haƙuri ɓangaren imani ne. Ya ce to matsayin haƙuri a cikin imanin mutum kamar matsayin kai ne a cikin jikin ɗan adam. Kun ga idan aka cire kai, me aka bari? Kun ga an bar tumbu wanda bai da wani amfani ko? So haƙuri shine kai a cikin imani. La haula wala quwwata illa billah. Don haka mu dubi girman haƙuri. Wannan yasa Annabi Ayyuba ya samu daraja mai matuƙar girma a gurin Allah. Muna da hadisi wanda Imamul Haithami ya ambace shi a littafin shi na Majma'uz Zawa'id a hadisi na 18,325 da 18,326. Ya zo da isnadi hasan daga Al-Miqdam bin Ma'adi Kariba Al-Kindi, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Miqdam yake cewa: "Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul", na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: "Yub'asul mu'minuna yawmal qiyama", za a tayar da mu'mine a yinin kiyama, "abna'u 33 sana fi khalqi Adam", suna daidai da 'yan shekara 33 a cikin halitta ta Annabi Adam. Wato idan an tashi yinin kiyama, dukkanin muminai nagari za a tashe su, girman jikinsu da ƙwarin jikinsu da kaurin jikinsu daidai girman jikin Annabi Adam ɗan shekara 33, ba wanda ya tsufa ba. An fahimci wannan? Wanda ko muna da hadisi a Sahihul Bukhari, hadisi na 3326 da 6227. Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 8177. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Khalaqallahu Adama", Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Adam, "wa tuluhu sittuna zira'an", alhalin tsayin shi zira'i 60 ne. Kaga babu caben da ya tsawon Annabi Adam ko? Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi. A wata ruwaya ma ta Imamu Ahmad, hadisi na 10,913, ya ce: "Fi sab'i azri'in ardan", gashi tsayi na zira'i 60, sa'an nan cikin faɗi na zira'i 7. Faɗin shi shine zira'i 1, 2, 3, 4, 5, 6, har zira'i 7. Ashe za a tayar da mumine manya-manya a gobe kiyama ko? Ya ce wa husuni Yusufa, da kuma kyawu irin na Annabi Yusuf. Za su tashi da kyakkyawar fuska, kyawunsu zai zama daidai da kyawu na Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda shine mafi kyawun mutane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam a daren da aka yi Isra'i da shi, ya ce ya haɗu da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ya ce fa'iza Yusuf, ya ce sai ga Annabi Yusuf na ya kicibis da shi can cikin sama, kad u'utiya shatrul husni, an ba shi rabin kyawu. Da Allah ya tashi kyawun 'yan adam ga baki ɗaya, Ya game shi wuri ɗaya, sai ya raba biyu, ba Annabi Yusuf rabi. Qad u'tiya shatral husni, aka ba shi rabi. Sauran mutanen duniya gabaki ɗaya aka aje rabi, shine ake ba mutane. Kaga wata mace mai kyau tana tafiya, tana takama, tana izza. Kaga waccan ita ma tana tata izza. Kaga wannan bakar fata mai kyau, waccan farar fata mai kyau, kaga wannan saurayi mai kyau, ka gami duk cikin rabi ne aka aje. Ko mu biliyan nawa ne, cikin wannan rabin ne ake bamu. To shi Annabi Yusuf an ba shi rabin kyawu ga baki ɗaya shi kaɗai. Dan shi ne matan da aka sa su zo su gan shi, falamma ra'ainahu ko?
فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce lokacin da matar wannan basaraken na Misira, wadda ake ta yi ma faɗi Imra'atul Azizi, cewa Imra'atul Aziz, matar basarake, ta yi nufin ta yi zina da ɗan saurayi wanda ake houseboy ɗinta. Gari ya yawace, ana ta ba da labari, ana ta suka gare ta. To wannan matar lokacin da ta ga haka, sai ta ce bari ta taro mata ta kawo su su ga Annabi Yusuf, su ga wanda ta kasa jurewa. Shin su za su iya jurewa? Sai ta samu wani abun yanka ta ba su su riƙa yanka. To lokacin da suka gan shi, sai suka girmama al'amarin shi, kowacensu ta tsuro ma Annabi Yusuf ido. Wa qatta'na aydiyahunna, suka riƙa kakkatsa hannayensu suna yankan kansu, ba su ma san suna yankan ba. Kallon shi suke saboda tsananin kyawun shi. An ba shi rabin kyan mutanen duniya ga baki ɗaya. Wa qulna hasha lillahi, suka ce girma ya tabbata ga Allah, lalle Allah mahalicci ne, lalle Allah gwani ne na halitta. Suka ce wallahi ma haza bashar, wannan ba mutum ba ne sam, wannan ba mutum ba ne. In haza illa malakun karim ko, wannan ba kowa ba ne face mala'iki wanda yake mai daraja, amma dan adam bai isa yi irin wannan kyau ba. To da irin wannan kyau za a tadda mumine a gobe kiyama. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qalbi Ayyuba, da kuma zuciya irin ta Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam, zuciya mai kyau, mai haƙuri, wadda ba ta girgizawa, duk abin da ta gani na jarabawa ba ta juya ma Allah baya. To da irin wannan zuciyar za a tayar da muminai a gobe kiyama. La haula wala quwwata illa billah. Mun ga Annabi Ayyuba annabin Allah ne ko? Ga irin jarabawa da ya haɗu da ita. Annabi Ibrahim ya haɗu da tashi jarabawa, wuta aka sa shi, aka ce za a ƙona shi, ko ba haka yake ba? Annabi Nuhu ya haɗu da tashi, ya yi wa'azi shekara 950, amma wa ya karɓa mishi? Mutane 'yan ƙalilan suka karɓa mishi. Don haka kowane annabi in ya zo za a ƙaryata shi, a yi mishi wulaƙanci. Akwai wani hadisi da Imamul Bukhari ya zo da shi game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi yana Sahihul Bukhari, hadisi na 3678, daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gindin ɗakin Ka'aba yana sallah. Yace sai ga Uquba ɗan Abi Mu'ayt, ɗaya daga cikin takadaran mutane a garin Makka, ya zo sai ɗebe mayafin shi ya laga shi ga wuyan Annabi, ya shaƙe Annabi, ya shaƙe Annabi, ya shaƙe iyakacin ƙarfin shi. Abdullahi ɗan Amr ɗan As ya ce wallahi ban taɓa ganin an yi ma Annabi wani abu na wulaƙanci da kuma tsanantawa da cutarwa ba kamar wannan abin. Ya sa iyakar ƙarfin shi ya shaƙe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce faja'a Abu Bakrin, Sai ga Abubakar As-Siddiq al-Akbar, shi kan wallahi bai iya jurewa ya ga an shaƙi Annabi Muhammad, sai dai duk abin da zai faruwa gare shi ya faru. Ya tsallaka mutane, ya ratso, yana isowa ya kama Uquba ɗan Abi Mu'ayt, ya jinjina shi, ya tura shi. Uquba ya can ya faɗi. Abubakar cikin fushi ya ce, "A taktuluna rajulan, e yanzu za ku kashe mutum, an ya kula rabbi Allah, don ya ce Ubangiji na shine Allah, wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, alhalin ya zo muku da gaskiya daga Ubangijinku?" Ya ce, "Wallahi ba zan ƙyale ku kowa Annabi Muhammad irin haka ba har abada." Haka ma hadisi na 520 a Sahihul Bukhari. Wata rana manya-manyan ɗawagit na Makka, su Abu Jahal, suna gindin ɗakin Kaba, suna mitin, suna shaye-shaye, suna dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana sallah, ya yi sujuda haka, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ina ma a ce wani zai je ya ɗauko wata mahaifa rubabbiya a cikin jibji na ƙabilar gidan wani, ya zo ya azama Muhammad." Sai mafi taɓewarsu ya miƙe, ya ruga ya ɗauko wannan abin. Annabi na sallah, ya zo ya azame shi, ga tsutsa ga wari. Don haka Annabi ya ƙi ɗagogowa daga cikin sujuda. Rayuwar Annabi ta ɓace matuƙa. Wannan abin yana ta kwarara ga jikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana haka sai ga bad'atun nabawiyya, Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. A wanga lokaci ita ta tura wannan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, "Gani ina kallo, ina jin ciwo, amma ban da halin, ban da ƙarfi. Ni ina cikin mawali, ina cikin wanda ba kowa ba, ban da wasu masu bani kariya, ban da kowa, don haka ban iya tunkuɗe ma Annabi." Sai ga Fatima ta zo ta ɗauki wannan mahaifa ta yi wurgi da ita. Annabi ya tashi cikin fushi ya ce, "Allahumma alaika bi fulanin wa fulanin." Annabi ya lissafa su su bakwai, ya ce, "Ya Allah ka damƙe su, ya Allah ka kama su, ya Allah ka halakar da su." Abdullahi dan Masud ya ce, "Wallahi sai ga su na gansu a lokacin yaƙin Badar kwanci a cikin wata tsohuwar rijiya, duka an kashe su." Don haka sahabbai sun haɗu da wulaƙanci, sun haɗu da jarabawa mai yawa. Wasu sahabbai ma da wuta ake musu azaba, irin su Ammar bin Yasir ko? Annabi ya shuɗe gare su, ya gansu ana te musu azaba, ya ce, "Sabran ya ala Yasir." Ya ce, "Haƙurin ku dai, ku ƙara haƙuri ya ku iyalan Yasir, fa inna mau'idakum aljannatu." Ya ce, lallai inda yake makomako, inda Allah ya alƙawalin sa ku shine aljanna, don haka ku ci gaba da haƙuri. Wani lokacin ma da ya ga an kunna wuta ga kan Ammar bin Yasir, na saba karanta mana shi, hadisi ne wanda Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin shi na Almustadrak ala Sahihaini. Annabi ya aza hannun shi akan Ammar bin Yasir, ana yi mishi azaba, an kunna mishi wuta ga kai, ya ce, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ammarin kama kunti ala Ibrahim." Don haka babu yadda za a yi ka yi addini wallahi Allah bai jarabci ka ba. Muna da hadisi a Sunan a Tirmizi, hadisi na 2398. Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 1607, daga Sa'ad bin Abi Waqqas, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ashaddun nasi bala'an al'anbiya." Mafi tsananin mutane ga jarabawa, waɗanda Allah ya fi sako ma jarabawa a cikin rayuwa, su ne annabawa. Ya ce, "Summa salihuna," sannan mutane na gari. Daga annabawa sai mutanen kirki. Summal amsal fal amsal, sa'an nan gwargwadon yadda kake bin Allah, gwargwadon yadda jarabawa ka take. Don haka idan ka rayu kaga cewa Allah bai zubo maka jarabawa, to wallahi akwai alaman cewa baka da rabo. Wanda duk ya ga cewa Allah bai jarabta shi, to akwai alamar cewa bai da rabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Yubtala rajul ala hasbi dinihi." Ana jarabtan mutum ne gwargwadon addinin shi. Fa in kana fi dinihi salabatun zida fi bala'ihi.
Idan ya kasance cikin addinin shi akwai ɗaukaka, addinin shi yana da yawa, yana da matsayi babba cikin addini, to za a ƙara mishi yawan bala'in da ake jefo mishi. Yau idan ya wayi gari da ciwo, gobe zai wayi gari da wani abu, jibi zai wayi gari da wani abu. Allah ba zai taɓa ƙyale shi ba. Waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alƙawalin ƙyalewa su ne azzalumai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna Allah la yumli lizzalimi." Allah yana yin talala mai kamar sake daga nesa ga azzalumi, hatta iza akhazahu lam yuflithu, har sai ya kasance idan lokaci yayi, Allah ya tashi damƙashi, idan Allah ya damƙe shi, wallahi bai kubcewa. A wani hadisin wanda Imamu Tirmizi ya zo da shi a cikin Aljami, hadisi na 2404, Ibnu Majah ya zo da shi a cikin littafin shi na Sunan, hadisi na 431, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, "Iza arada Allahu bi abdihi khairan," idan Allah yana nufin alkhairi ga bawan shi, ajjala lahul uquba, to yana gaggauta mishi uquba fi duniya, a nan duniya. Duk wata jarabawa da aka kawo maka za ta kasance karkarewa ga zunubanka. Ka saba ma Allah da safe, zuwa marice sai Allah ya baka wata jarabawa. Ka saba ma Allah da marice, zuwa anjima sai ka haɗu da wata jarabawa. Wannan ya faru ga wani mutum daga cikin waɗanda suka halarci sulhun Hudaybiya. Wannan mutumin baƙon musulunci ne. A kusa ga farfajiyar Hudaybiya sai ya haɗu da wata mata wadda a can da lokacin jahiliya karuwa ce, tana aikata ayyuka dai daban-daban waɗanda ba masu kyau ba. Yana ganin haka sai ya kusanto wannan matar, ya miƙa hannu haka ya taɓa ta, sai ta ce mishi, "A'a, baka samu wannan ba, domin wannan lokacin wanda nake aikata irin wannan aikin ya wuce. Yanzu lokaci ne na musulunci, na gyaru, na zama musulma ta gari, na ka ba aikata irin wannan aikin." Yana gama mata haka, yana waiwayowa sai ya samu wani kututture ice sai ya buge kanshi, sai kanshi ya fashe, ko ina jini na zuba. Sai ya kwaso ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce, "Ya Rasulallahi, ka ga fa abin da ya faru gare ni, ga fuskar shi tana ta jini." Sai Annabi ya yi dariya, ya ce, "Haka ne, idan Allah na son bawa, da ya yi laifi sai ya kami shi wata uquba, sai ya mishi wata jarabawa, wadda wannan jarabawa nan take za ta kasancewa karkarewa da zunubin da ya yi." Wannan abin da ya ma waccan matar, Allah bai ƙyale shi ba, nan take ya yi mishi haka, ya yafe mishi zunubin wannan abin. Don haka in Allah na son bawa sai ya gaggauta mishi uquba, da ka saba mishi nan take sai ya maka sakamakon ka a nan duniya. Har sai ya kasance bawa idan ya tafi yinin kiyama zai tafi bai da wani laifi. Duka azabar da za a yi mishi, a yi mishi a bishi to a nan duniya. Wa iza arada bihi sharra, idan Allah na nufin shari ga bawa kuma, amsaka anhu bi zambihi hatta yuwafiya bihi yawmal qiyama. Sai Allah ya sake shi, ya ƙyale shi, ya ta aikata zunuban shi. Ya ga yana ta saba ma Allah amma babu abin da ke faruwa. Yana saba ma Allah sai ƙara jin daɗi yake yi. Don haka sai ya ɗauka kamar Allah ya ƙyale shi ne. A'a, Allah ya ƙyale shi sai yinin kiyama, sa'an nan Allah ya kama shi ya ƙona shi a cikin wuta. Wata rana Umar Al-Faruq ya shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai tarar da manzon Allah kwance cikin wani ɗaki kamar ɗakin tantabarin ne. Annabi na kwance bisa wundi, ya cire rigar shi. Annabi ya miƙe ya tarbi Umar. Ga wundi ya yi kwancin wundi ga nan ga kwiɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umar na dibin haka sai Umar ya fashe da kuka. Manzon Allah ya ce, "Ya Umar, ko me kake ma kuka?" Ya ce, "Ya Rasulallahi, ga sarki Kisra can, ga Kaisar can, ga wani irin manyan sarakunan duniya ɗawagit waɗanda ba su san Allah ba, ga su can cikin daula, amma kuma kai ga ka manzon Allah wanda Allah ya fi son shi bisa ga kowa a duniya cikin irin wannan yanayin." Ya ce, "Dole in kuka ya Rasulallah." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Umar, ka yi haƙuri.
Ya ce duniya tasu ce, mu kuma namu sakamako yana can gobe kiyama. Don haka duk wanda ka ga Allah ya ƙyale yana ta ba duniya, wallahi kada ya baka sha'awa. Ta lalace Allah ke mishi. Allah Maɗaukakin sarki ce zarhum ya'kulu wa yatamatta'u.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ce zarhum, ka ƙyale su, ka ƙyale azalumai, ya'kulu, su ci abin da suke so su ci, wa yatamatta'u, haka ma su rayu irin rayuwar da suke so su yi. Su ne ke da manyan gidaje, su ne ke da manyan motoci, su ne ke da mata mafi kyawo ga gari. Su zagaye duniya, su shiga jirgi, su je ba su Amerika, ba su Ingila, ba su China, ba su Dubai, ba duk inda wata babbar hotel ta duniya take mai tsada mai kyau, sun je sun kwan a ciki. Su yi rayuwa irin yadda suke so. Wayulhihimul amalu, kuma gurin duniya ya shagaltar da su. Ya kasance kullum idan ka gane su suna mitin, to mitin ne na samun wani mukami. Dukkanin wani aiki da kaga suna yi, akwai abin da suke nufi da wannan aikin na samun duniya. Wasu duk da kyauta kaga sun ɗauko sun bayar, to sun bayar da ita ne domin wata manufa ba don Allah ba. Don haka gurin duniya ya shagaltar da su, ka ƙyale su a wannan. Fasawfa ya'lamun, da sannu za su sani. Wallahi rana za ta zo da mala'ikun mutuwa za su zo da tufafi baƙi ƙirin, za su zo da baƙar shiga, wanda babu abin da ya munin su a duniya, ga su da tsananin jajayen idanu. Wallahi ko ganin su ɗaya aka ce ɗaya ka gansu shine azabar da Allah zai maka idan ka saba mishi, to wallahi ta ishe ka zama azaba. Yana kwance ga dukiya can, yana da akawun biliyan kaza a Ingila, yana da akawun ɗine na dala miliyan kaza a Amerika, yana da akawun a Germany, yana da shiya a kamfani kaza, yana da gidaje Abuja, yana da menene, ga sunan dai dukiya ya tara, amma kuma ga shi kwance bisa gadon mutuwa. Mala'ikun mutuwa sun zo mishi, ya ɗaga kai har iya ganin shi babu abin da yake gani face mala'ikun. Ga 'yan uwa sun kewaye shi ana kuka, ana faɗin rashin lafiya fata rikici, a nema likitoci, a nema menene, ana na ana ta wani ƙoƙari, shi ko shi kaɗai sa abin da yake gani. To wallahi tun a wannan lokacin zai fara ganin bai shuka ma kanshi alkhairi ba, kuma tun sannan zai fara gano cewa Allah bai son shi, da ya ƙyale shi yana ta cin daula, yana ta jin daɗin duniya. Wallahi tun a nan zai tabbatar da cewa ya halaka. A zo ɗiban ran shi, za a ɗibi ran shi da ƙarfi, kuma rayuwa ce mai ɗoyi, wadda idan an je da ita sama ma ba za a bari a shiga da ita ba. Za a dawo da ita tana matuƙar wari, a jefa ta can cikin ƙarƙashin ƙasa, wanda duk da Turawa na yau malaman kimiyya sun ce can ƙarƙashin ƙasa wuta ce, wadda saboda tsananin wannan wutar, saboda tsananin zafinta ma, akwai duwar watsu da ƙarfi a cikinta waɗanda suke narkakku suna tafarfasa kamar ana dafa miya. To a can za a ɗauke shi a jefa inda duwatsu suka narke, a jefa ɗan adam ƙaƙa kenan. Sa'an a yi kwanci na barzahu a cikin kabari, a tashi yinin kiyama ya haɗu da ashaddul azab. Don haka ka ƙyale su su ji daɗin duniya, kai mumini za ka haɗu da jarabawa. Don ka ga kanka cikin talauci, ko ka ga kanka cikin ciyo, ko ka tsinci kanka cikin wata matsala, ko kana kwance a cikin gida wanda babu kyawu, an ɗauke wuta, babu wani abu na jin daɗin rayuwa, ga yara su ne maka kuka, ga shi kwa bacci ya ƙi ɗaukanka saboda zafi da sauransu, ka yi haƙuri. Naka alƙawali yana aljanna. Rayuwar duniya kwana nawa ne? Mai shekara 100 shi ke da kwana 36,000. Don haka duka kwana nawa ne a rayuwar duniya? Mutuwa za ta zo ta ɗauke ka, za ka je cikin kabarinka, za ka je yinin kiyama, ka yi rayuwa ta dindindin. Don haka ka yi haƙuri. Zan tsaya a cikin wannan hadisin da yake ana gwada mini lokaci tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala sai zuwa gobe zai yi da sa kammala wannan hadisin. Zan kuma karanta mana wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci.
Waɗanda suke da ban tsoro ga rayuwa. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki, abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladashi kuma ya ba mu ikon yin aiki da shi. Abin da muka faɗa bisa ga kuskure ya gafarta mana shi, ya kuma ganar da mu, mu gane daidai, mu riƙi daidai, mu riƙa aiki da daidai ɗin. Bala'o'i waɗanda suke fuskantar mu, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya muna maganin su, kamar irin wannan ciwon na coronavirus wanda yau ake fama da shi, wanda ya hana muna yin tafsirin mu a masallatai inda muka saba, wanda wasu gurare ma an rufe gidaje, ba a ma fita, ba a kasuwanci, mutane suna cikin wahala, wasu sukan ma kamu da rashin lafiyoyi cikin gidajensu, an hana musu fita, wasu sukan mutu. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya muna maganin wannan ciwon. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya muna maganin wannan ciwon. Waɗanda kuma ciwon ya sama, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su lafiya. Sa'an nan muna da matsala ta kidnappers da sauran waɗannan mutane waɗanda suke hana mana zaman lafiya a cikin al'ummarmu. Muna roƙon Allah ya muna maganin su. Muna roƙon Allah ya muna maganin su. Muna roƙon Allah ya muna mafita. Muna roƙon Allah ya muna mafita. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu lada azummanmu, sa'an nan ya karɓi dukkanin ibadodin da muka yi mishi cikin wannan azumin da ma sauran azumma waɗanda suka wuce da waɗanda za su zo in ma za mu yi. Sa'an nan ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mana dukkanin buƙatocinmu na alkhairi. Muna da mara lafiyoyi a asibiti, Allah ya ba su lafiya. Muna da 'yan kasuwa waɗanda jarinsu ya yi ƙasa, Allah ya bunƙasa su, Allah kuma ya ba su ikon taimaka ma addinin Musulunci da jarinsu. Muna cikin matsaloli daban-daban na rayuwa, Allah Maɗaukakin Sarki ya muna magani. Wasu matan aure suna cikin gidajensu cikin kunci, Allah ya fitar da su. Wasu mazajen kuma ba su da abin ɗaukar lalurar iyalinsu, Allah ya ba su. Waɗanda ba su yi auren ba, Allah ya ba su abin yin auren. Matan kuma waɗanda ba su da maza, Allah ya ba su maza na gari, su yi aure, aure na sunna, kuma su yi zama, zama na sunna, zama na dindindin. Ina roƙo Allah Maɗaukin Sarki ya gafarta ma iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Idan tamu mutuwar ta zo kuma ya sa mu cika da imani. Allah ya sa Aljanna Firdausi ita ce makomar iyayenmu da kakanninmu da mu kanmu da 'ya'yanmu da sauran danginmu da zuri'anmu. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka addinin Musulunci da masu taimakon addinin Musulunci duk inda suke. Sannan ya ƙasƙantar da kafirci, ya shiryar da masu ainihin ƙarfafar da kafirci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.